Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum. Lokaci yayi da zamu kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i reshen jami'ar Jos sun bi sahun takwarorinsu na wasu jami'o'in wajen gudanar da zanga-zangar gaɗi ga gwamnatin tarayya. Har yau kuma sojin saman Najeriya sun yi wa Boko Haram ruwan wuta a inda suka hallaka 'yan ta'adda da dama a jihar Borno. Za kuma ku ji cewa dattawan arewan arewa sun ce babu wani dalili da zai sa musulmi da kiristoci yaƙi da juna. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Wakilan Ƙasar Amurka sun tsige Donald Trump a karo na biyu. Bangaren labarin wasanni, Real Madrid ta ware fam miliyan 200 domin sayan Kylian Mbappe. To kanin labarin kenan ku saurara. Domin sauraron cikakkun su, sunana Nasiba Adam Idris. A wani lamari mai kama da ba a rabu da bukar ba an haifi Habu, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta SSANU da takwararta ta NASU sun ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗin su kan abin da suka kira da rashin adalci. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin an kusa samun maslaha domin komawa ɗalibai jami'o'in Najeriya aji domin ci gaba da karatu, bayan cimma matsaya da ƙungiyar ta ASUU ta yi da gwamnatin tarayya. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Rabiu Abdullahi ya halarci zanga-zanga da ƙungiyoyin SSANU da Nasin suke ci gaba da gudanarwa a ƙofar jami'ar Jos. Da yake zantawa da shugaban ƙungiyar NASU reshen jami'ar Jos, Comrade Bitrus Dagwer, ya nuna rashin amincewarsu da sabon tsarin biyan albashi na IPPIS, sannan kuma da kin cika yarjejeniyar da suka kulla da gwamnatin tarayya tun shekara ta 2009. Comrade Bitrus ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta duba koken nasu, kuma ga abin da yake cewa.
Wato suna nan dai abubuwa dai kamar bakwai haka. Guda bakwai, amma kuma zan kimanta su. A kaga na farko akwai wata abu na ke kiranta wai ta IPPIS, IPPIS, wanda mu mun duba mun gani wannan duk yaudara ne ma su jami'a. Domin wannan da wannan abun ta zo ba mu san menene salarin mu ba, ko na muke karɓa. Yau ka ga an biya ka 10,000, gobe ka ga an biya ka 20,000, jibi ka ma wani lokaci ka ga an ce maka baka da kuɗi ma, amma kuma wai kana aikin gwamnati.
A nata ɓangaren, Comrade Ladi Iliya, wacce tsohuwar shugabar ƙungiyar NASU ce na tsawon shekaru 8, a bukatun da ta miƙa ga gwamnatin tarayya ta nuna rashin jin daɗin ta na yadda gwamnati ta biya wa ASUU buƙata tare da kyala sauran ƙungiyoyin jami'o'in.
Wato wannan yarjejeniyan tun abin nan shekara ta 209 aka shiga, yes, da tara aka shiga ciki. Ka gane, kuma an shiga ciki duka ne. Okay, kwanan nan a watan 10 na shekaran da ya wuce an yi yarjejeniya, an sa hannu akan cewa gwamnati za ta yi komi da komi. Ka gani, inda ba ta ce za ta yi komi da komi ba, inda a ce ba mu yi magana ba, inda a ce ba shiga yarjejeniyan ba, da wannan abu bai faru ba. Ka gane? Ok, idan ka dubi maganan IPPIS ɗin nan, da kowa yaƙi, ana tsoro, to yanzu tsoron da ake yi shi ya faru. Ka gani, sun dagula komi da komi. Ana biyan ka salarin ka daidai maya ka karasa, bale a ce kuma ana biya ba daidai ba, a yanke yau a baka 7,000, gobe a baka 10, jibi a baka 20, bai yi kai ba.
Yayin zanga-zangar da tashar TTV ta ga dandazon mambobin ƙungiyar suna daga kwalaye ɗauke da bayanan nuna rashin jin daɗin su ga gwamnatin tarayyar. Rundunar Operation Lafiya Dole a ranar Talata ta ragargaza mayaƙan ta'addancin Boko Haram kuma sun lalata motocin yaƙin 'yan ta'addan a wani samame da suka kai ta jiragen yaƙi a Mainok da ke Borno, a cewar hedkwatar tsaro. Shugaban fannin yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar John Enenche, ne bayyana hakan a wata takarda da ya fitar a ranar Laraba a Abuja. Enenche ya ce an kai harin ne bayan bayanan sirri da aka samu wanda ya nuna cewa 'yan bindigar na kai kawo a Jakana Mainok na jihar da motocin yaƙi. Ya ce dakarun sojin sama sun ɗauka jiragen yaƙi inda suka fara gargazar 'yan ta'addan tare da kayayyakin su. A wani labari na daban, 'yan sandan jihar Bauchi sun kama wani matashi mai shekaru 19 wanda aka fi sani da Sara Suka bisa laifin shirya liyafar lalata da holewa a ƙaramar hukumar Dass da ke jihar. Yayin da 'yan sandan shalkwatar 'yan doka da ke babban birnin jihar suka fita sintiri a ranar Laraba, kwamishinan 'yan sanda CP Lawan Tanko Jimeta ya ce waɗanda ake zargin sun addaba al'umma da hatsabibanci da ƙwacen wayoyi. Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, ana zargin su da shirya wata liyafa wacce ake zargin ta holewa da lalata ce a garin Dass a ranar 11 ga watan Janairu. Wasu masu mugun nufi na yin furuci da ka iya tarwasa ƙasar, a cewar ƙungiyar dattawan Arewa ta NEF a taƙaice. Musamman ƙungiyar ta ce mutanen na yin zafafan kalamai a ƙarƙashin fakewa da addini. Ta ce waɗannan kalamai na iya haddasa fushi da tsoro a tsakanin al'umma. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa daga daraktan labarai na ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmed. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga 'yan Najeriya akan su yi hankali da makiran mutane masu haddasa ruɗani. Da yake ci gaba da magana, ya buƙaci gwamnati da ta duba dalilan da za a iya amfani da su wajen haddasa rikicin addini a ƙasar nan, sannan ta magance su yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa Musulmi da Kiristoci ba su da wasu dalili na yin faɗa da junansu. Rigimar cikin gida da APC take fama da ita a jihar Kwara ta rikide bayan an sauke Bashir Bolarinwa daga kan kujerar shugabancin jam'iyya na jihar. Jaridar Vanguard ta fitar da rahoto cewa ministocin yaɗa labarai da na sufuri Lai Mohammed da Gbemisola Saraki ba su goyon bayan wannan mataki. Alhaji Lai Mohammed da Gbemisola Saraki da yaransu sun bayyana wannan matsayi ne ta bakin Akogun Iyiola Oyedepo, wanda ya yi jawabi a makon nan. Jawabin da Akogun Iyiola Oyedepo da wasu mutane 19 suka sa wa hannu sun ja kunnen mai girma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak. 'Ya'yan jam'iyyar sun yi kirarin tun da har suka fatattaki Bukola Saraki a shekarar 2019, sauke Abdulrazak daga kan mulki ba zai yi musu wahala ba. Waɗanda suka sa hannu a wannan jawabi sun haɗa da TA Sunday Ohebi, Umar Sha'aba, Isa Bayo Ibrahim, Ladi Muhammad, MT Mamman da Akande Adefila da sauran jigajigai a jam'iyyar reshen jihar Kwara. Daga baya ɓangaren gwamna ta bakin Kunle Suleiman sun yi raddi, suna nuna goyon bayan matakin da uwar jam'iyya ta ɗauka na ruguza majalisar Bolarinwa. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta bayyana cewa ya zuwa yammacin ranar Laraba an samu ƙarin mutum 1,398 da suka kamu da annobar cutar corona a ƙasar. Bayanin da NCDC ta wallafa a shafinta na Twitter ya nuna cewa cikin sa'a 24 da ta gabata mutane 9 ne cutar ta yi ajalin su, sannan mutane 981 sun warke har an sallame su daga asibiti. Bisa sabbin alƙalumar hukumar, har yanzu jihar Legas ce ke kan gaba da mutanen da suka samu da cutar cikin kwana ɗaya, inda take da mutane 542. Abuja babban birnin ƙasar na biye da Legas da mutane 131, sai Oyo mai mutane 120, a inda Rivers kuma aka samu ƙarin mutane 113. Plateau na da mutane 111, sai Kaduna da Kwara da aka samu mutane 71 a kowace jiha. Jihar Akwa Ibom na da mutane 34, ita kuma Sokoto akwai ƙarin mutane 31 da aka bayyana cewa sun kamu da cuta a ranar Laraba. A Benue an samu mutane 28, Ogun 27, Kano 26, Kebbi 17, Osun 12, Nasarawa 11. Sauran jihohin da aka samu karuwar masu cutar corona akwai Delta da Gombe da aka samu mutane 10 a kowace jiha, sai Bayelsa da Borno mai mutane 9-9 a kowace jiha. Edo na da 8, Ekiti na da 3, Jigawa 2, sai kuma Katsina mai mutane 20. Yanzu dai ƙididdigar masu cuta a Najeriya sun kai mutane 300,999, sannan mutane 82,555 ne suka warke, inda kuma mutane 1,382 suka rasu a sakamakon cutar ta corona. Ɗaliban jami'o'i sun ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu dangane da dakatar da buɗe makarantu da gwamnatin tarayya ta sanar, wanda ta ce hakan ya biyo bayan ƙara hauhawar adadin masu kamuwa da cutar COVID-19 a faɗin Najeriya ne. Yayin wata zantawa da wakilin tashar Unity TV da Rediyo Rabiu Abdullahi da wasu ɗalibai, sun nuna buƙatar a sake duba kan wanda mataki domin hana ci gaba da durƙushewar fannin ilimi ke yi a ƙasar. Wata mai suna Narit Gondi ta nuna rashin jin daɗinta da wannan labari, a inda ta ce sun daɗe suna gida kuma maganar cutar COVID-19 ba ta hana kasuwanci da sauran harkoki, to me yasa sai karatu ne za a hana?
Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Ya kamata a ce za mu koma makaranta because mun zauna gida sosai. Kusan wata 10 ba ma yin komai. So ya kamata mu koma makaranta. Suna cewa COVID-19, amma gaskiyan shine COVID din baya makaranta ne kadai. Yana kasuwa, yana duka wurare da yawa daban-daban. Kuma mutane suna jin kasuwa, kuma aiki, mutane suna ayyuka. Ana aure, ana bukin aure. So don mene dalilin da zai sa ba za mu koma school ba wai domin COVID-19? Ai ba wai a makaranta ba ne kadai yake.
A nashi ɓangaren, wani ɗalibi mai suna Ahmad Faisal Abubakar yana da ra'ayi na daban a inda yake kallon matakin dakatar da buɗe makarantun da gwamnatin ta ɗauka a matsayin daidai, tunda ta hakan ne domin daƙile yaɗuwar cutar ta COVID-19.
Tana ƙoƙarin kare lafiya ne. To haka ba, saboda ni inda za a fita ina siding da government ɗin. Ganin cewa an samu cases na corona kwanakin nan fiye da yadda aka samu kwanakin baya. So har a gaskiya ana ra'ayin wannan ƙoƙari take gurin kiyaye lafiya.
Ita kuwa ta ɗaliba mai suna Zainab Haruna ta bayyana cewa dakatar da buɗe makarantu ba shine maslaha ba, ga kuma shawarar da ta baiwa gwamnati.
Gaskiya ko ma hujjar menene na gwamnati, gaskiya ban san hujjarsu ba, amma kuma bai kamata a ce an daƙile harkar ilimi ba, saboda komai a rayuwa ci gaba sai da ilimi. Kuma a ce an dakatar bai dace ba, gwara a ce an kawo wani doka ko kuma an shimfiɗa wani abubuwa haka da zai kawo ragowa ko kuma dai wani mataki da za a ɗauka a kai, ba wai a ce an dakatar da makaranta ba.
Wani rahoto da gidauniyar ilimin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF a taƙaice, ta bayyana cewa rufe makarantu domin annobar cutar COVID-19 za ta yi mummunan tasiri akan ilimin yara. A cikin wata sanarwa da UNICEF ta fitar a ranar Talata, ta bayyana cewa duk da tabbacin da aka samu cewa makarantun ba su ne ke daɗa yaɗa cutar COVID-19 ba, amma ana ci gaba da garkame su. Sannan ta yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da haka, da alama adadin yaran da ba sa zuwa makaranta zai ƙaru da kimanin yara miliyan 24, wanda a shekaru da dama ba ga irin shi ba. Fata dai a nan shine gwamnatoci a matakai daban-daban su sake zage dantse wajen haɓaka fannin ilimi, domin ilimi shine silar ci gaban kowace al'umma. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka ta tsige shugaban ƙasa Donald Trump a matsayin shugaba karo na biyu a cikin wa'adinsa na farko. Trump yanzu ya zama shugaban Amurka na farko a tarihi da aka tsige sa sau biyu. A ƙuri'un da 'yan majalisar suka kaɗa na tsige shi, waɗanda suka amince da tsige Trump sun samu rinjaye. Daga cikin waɗanda suka amince a tsige shi akwai 'yan jam'iyyarsa ta Republican guda 10, waɗanda suka amince a tsige shi adadinsu ya kai 232. Waɗanda suka zaɓi kada a tsige shi kuma su 197. Yanzu za a garzaya da lamarin gaban majalisar dattawa, waɗanda za su sake kaɗa ƙuri'a kan rattaba hannu kan wannan tsigewa da aka yi masa. Idan majalisar dattawar ta amince a tsige shi, ba zai sake iya takarar kujerun shugaban Amurka ba har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai samu kuɗin fansho ba. To kuma sai ɓangaren labarin wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ta ware zunzurutun kuɗi fan miliyan 200 domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, wato Kylian Mbappe, wanda yake fatan barin ƙungiya a ƙarshen kakar wasa ta bana. A kakar ta gabata da Real Madrid bata sayi ɗan wasa ko ɗaya ba, sai dai ta siyar da wasu sakamakon yadda cutar corona ta karya tattalin arzikin ƙungiyar, kuma ƙungiyar yanzu ta shirya shiga kasuwa domin kashe maƙudan kuɗaɗe akan Mbappe. A kwanakin baya wasu rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa korar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi wa kocin ƙungiyar Thomas Tuchel za ta iya hana ɗan wasa Kylian Mbappe koma Real Madrid a ƙarshen kakar wasa. Rashin lashe kofin zakarun Turai ya sa magabatan ƙungiyar ta PSG suka yanke shawarar korar Tuchel. Bugu da ƙari, a wannan kakar wasan a ƙarƙashin sa ƙungiyar bata buga abin arziki ba a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Har iyala yau idan har PSG ta yi ƙoƙarin sayan ɗan wasa Lionel Messi daga Barcelona, kamar yadda ake danganta ƙungiyar da ɗan wasan, hakan zai faranta ran ɗan wasan kuma ya zauna a ƙungiyar domin bugawa ƙungiya ɗaya da Messi. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu a wannan lokaci, amma kafin nan, a madadin wato shi wanda ya tace labaran, Rabiu Abdullahi, ni Nasiba Adam Idris kuma da na karanto nake cewa da fatan za ku ci gaba kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.